Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya da rahotanni. A safiyar yau, ƙungiyar Tarayyar Turai ta E3, Faransa, Birtaniya da Germany sun yi alƙawarin dawo da takunkumin karya tattalin arzikin nan akan ƙasar Iran nan da ƙarshen watan nan da muke ciki. Ƙungiyar ta zargi ƙasar Iran akan gaza cimma yarjejeniyarta da ƙungiyar JCPOA domin bayyana dukkanin halin da makaman nukiliyar ƙasar Iran ke ciki da kuma guraren da ake harhaɗa su da kuma ɓarnar da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila ta yi wa ƙasar ta Iran a cikin watannin da suka gabata a lokacin yaƙin kwanaki guda 12. Takunkumin Mechanism Snapback an ayyana cewa zai takaita siyar da man ƙasar Iran a ƙasashen waje, zai takaita siyar da makaman gargajiya na ƙasar Iran, sannan zai toshe hanyoyin samar da ballistic missiles, ma'ana makamai masu linzami wanda ƙasar Iran ke kerawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fi da sanarwar cewa za ta tattaunawa domin zaɓen ƙasashen da za su kasance wakilai a gurin mayar da wannan takunkumi kan ƙasar Iran. Wani al'amari da ya fara zafi ne tun lokacin da ƙasar Iran ta ƙi bawa Tarayyar Turai haɗin kai akan tattaunawar da ake domin shirin takaita makaman nukiliyarta. Akalla taron na Majalisar Ɗinkin Duniya yana buƙatar akalla ƙuri'u 9 kafin tabbatar da mayar da takunkumin kan ƙasar Iran, kuma hakan baya nufin cewa akwai wani al'amari da zai iya dakatar da al'amarin matuƙar ba a cimma sabuwar yarjejeniya ba. A ɓangaren ƙasar Iran, ƙasar ta Iran ta ayyana cewa za ta janye wani ƙuduri da ta haɗa da ƙasar China da ƙasar Rasha akan hana ziyartar guraren da take sarrafa makaman nukiliyarta. Ƙudurin na ƙasar Iran ya kasance mai suka biyo bayan hare-haren da ƙasar Isra'ila da Amurka suka kai kan guraren da take sarrafa makaman nukiliyarta, inda aka ayyana cewa babu wata ƙasa da za ta ƙara fuskantar guraren da ake sarrafa makaman nukiliya na ƙasar Iran, yayin da yarjejeniyar ta kasance an ƙulla ta tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Rasha. To sai dai biyo bayan takunkumin kare tattalin arziki da Tarayyar Turai ke shirin dawo da shi kan Iran, ƙasar ta Iran ta yi zama tare da ayyana cewa za ta ɗage waɗannan dokoki domin tabbatar da cewa ta ɗan ba da damammakin da za a je domin duba guraren da ke sana'anta nukiliyarta a hukumance. Iran ta bayyana cewa ta yi hakan ne sakamakon matsin lamba daga Tarayyar Turai domin kuma samar da wani abu da zai kai ga fahimtar juna tsakaninta da ƙasashen yamma. To amma a ɓangare ɗaya, takaitaccen halin da Tarayyar Turai ke ciki, Tarayyar Turai na ci gaba da matsawa mahukunta a ƙasar Iran akan ganin cewa sun bayyana halin da shirin makaman nukiliyar su yake ciki. Sun ayyana cewa wajibi ne ƙasar ta Iran ta fito ta ayyana samar da tartibiyar mafita domin a cimma ƙudurin da Tarayyar Turai ke buƙata. Sakamakon bijirewa haka kuma, takunkumin snapback mechanism ka iya dawowa a kowane lokaci akan mahukuntan na ƙasar ta Iran. Takunkumin, kamar yadda na ayyana a baya, ya zai toshe hanyoyin da ake siyar da man fetirin ƙasar Iran a ƙasashen duniya, tare da takaita siyar da makamanta baki ɗaya, tare da takaitar kera makaman ballistic missiles, ma'ana makaman nan masu linzami wanda ƙasar ke ci gaba da kerawa a kowane lokaci, tare da toshe kadarorin ƙasar Iran a faɗin manya-manyan ƙasashen duniya. Ana sa ran zaɓen Majalisar Kolin Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya ka iya zama abin yanke hukunci a cikin yarjejeniyar, shin a ci gaba ne ko kuma akwai yiwuwar dakatawa domin fahimtar juna tsakanin Tarayyar Turai da kuma ƙasar ta Iran. A cikin zamamakin da aka yi a baya, taron ya kasance ne iya akan shirin nukiliyar ƙasar Iran, amma a halin yanzu Tarayyar Turai ta ƙara ayyana shirin ballistic missiles, makamai masu linzami na ƙasar Iran, shi ma abin barazana ne. A cikin shirin da ake na sanya takunkumi, sun ayyana cewa wajibi ne a sanya takunkumin takaita kera waɗannan makamai da ƙasar Iran ke yi, yayin da ƙasar Iran ta yi suka akan lamarin, ta ayyana cewa shirin mallakar makami mai linzami na ballistic missiles tsaron ƙasa ne, sannan kuma shirin nukiliyar ta ma yana bisa doka. To sai dai ƙasashen Tarayyar Turai, ciki har da Amurka, sun yi suka akan al'amarin, inda suka ayyana cewa wajibi ne a yi duk mai yiwuwa gurin dakatar da ƙasar ta Iran daga mallakar manyan makaman ballistic missile masu cin dogon zango a hukumance. Ƙasashen sun nuna shakku tare da barazana akan ci gaba da barin ƙasar Iran tana mallakar waɗannan makamai tamkar barazana ne ƙasashen su da kuma duniya baki ɗaya. A cikin wani sako da Marco Rubio, jakadan ƙasar Amurka, ya furta a lokacin da ya kai ziyara ƙasar Isra'ila, ya ayyana shirin na ƙasar Iran a matsayin wani abu babban abin firgici ta da hankali ga tarayyar ƙasashen duniya, inda ya ayyana cewa ƙasar Iran na ci gaba da sana'anta makamai masu cin dogon zango, wanda a baya suka zargi ƙasar da yunkurin harba tauraron ɗan adam har guda uku a cikin sabuwar shekara mai kamawa, wanda suka ayyana lamarin a matsayin tauraron ɗan adam wata fasaha ce ta mallakar manya-manyan bama-baman GBU wanda yake kusa da girman makaman nukiliya a hukumance. Wani Tarayyar Turai da ƙasar ta Amurka ta da ƙasar Iran akan fasahar tauraron ɗan adam ka iya kaita ga ɗorewar ci gaba da sana'anta manya-manyan makaman GBU masu kamanceceniya da makaman nukiliya.